Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. J Moon Home. Inda za mu fara karanto muku sabon littafinmu mai suna Mutunci Madara Ne na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. J Moon, wanda ni Maman Hanif zan rinka karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Amin summa amin. A Kaduna cikin rashin kuzari nake shiryawa don zuwa ofis domin yau Monday. Na kammala shiryawa cikin riga da zani ta atamfa sufa, na sanya fashion hijab da takalmi mai tsini, duk brown color kamar yadda atamfar take. Na fice da sauri ina kallon agogon da ke ɗaure a hannun haguna tare da gyara zaman farin gilashin da ke kan fuskata. A falo na samu Momi zaune, na isa gabanta na sunkuya kaɗan. Good morning, Mommy. Morning, kin tashi lafiya? Fine, Mommy. Good, da fatan dai kin yi breakfast. No, Mommy, amma idan na isa ofis zan sha black tea. Harara ta cilla mata, na kau da kai gefe ina murmushi. Ta nuna ni cike da takaici. Wai sai yaushe zan daina yi miki magana akan daina wasa da cikin ki ne, Batul? A ce tun kina karama nake fama har zuwa girman ki, wanda inda muna Alƙaleri ne tabbas da yanzu kina da ɗa ko ɗiya ta kanki. Anya hakan da kike yi yayi miki kyau kuwa? Yi momin daɗi. Ɓata rai ne sai kuma na saki murmushi, dimple ɗin da ke gefen kumatuna na dama ya lotsa. Ƙarasa ne na rungume ta tare da sauke mata kiss a kumatunta. Na sake ta tare da ficewa cikin hanzari ina cewa, ki yi min addu'a, momi na. Allah ya tsare ya kare ki cikin amincin Allah. Amin, na amsa da ƙarfi domin na riga da na fice harabar gidan. Ina driving amma ina tunanin yadda za mu kwashe da Mami Zulfa'a nake yi. I'm sorry, Mami, na furta. Karfe 8 na isa haraba AA Basit Investment Company Limited. Fakin ne cikin rashin karsashi kamar yadda na fito gida. Good morning, ma. Morning, alhamdulillahi, Samuel ne yake gaishe ni, na amsa. Yana shirin sake magana ne gaba don cikin abin da na tsana har da yawan gaisuwa, amma duk da haka kafin na ƙarasa ofis sai da na amsa gaisuwa daga abokan aiki na zuwa baƙin da suka zo don aiwatar da lamuran gabansu ya fi a ƙirga. Hajiya ƙarama, sannu da isowa, ya su Hajiyar da Alhaji tare da 'yan uwanki? Duk suna lafiya, Baba Musa, na amsa a gajiye. Masha Allah, sannu fa, kwana biyu dai Hajiya babba tana riga ki isowa. Shigewa ne ba tare da na kula zancen ba domin gulma ce tsagwaro a cikinsa. Kama haɓa masinja Malam Musa ya ce, kai jama'a, yarinya kamar mai ɗauke da ifritu. A ce yin magana ma yana zama miki abin wuya, Allah ya kawo miki sauƙi kam. Amin, kai kuma gashi kana son jin zaƙin muryarta ko tsoho. Kai Habibu, ba na son iya shege. Ka zo kenan zaka soma manna min hauka ko? Dariya wanda aka kira da Habibu ya kama hannun ƙofar ofis ɗinsa ya ce, kai ne ai baba da neman magana. Kullum sai ka yi wannan ƙorafin akan Batul kamar karin kumallo. Kai kuma da baka gani ka ƙyale sai ka tanka tamkar abincin dare ko? Sosai Habib ya dara, kai Baba Musa, san kai dai baka barin bashi. Ko da kuwa na zagi ne, ya amsa cikin doka mishi harara. To Allah ya kyauta, na gaba ba? Ofis ya shige yana dariya, abin da Malam Musa ya tsana kenan, yi masa dariya ba tare da dalili ba. Ja'irin yaro ɗan firit da shi sai shegen iya ɗaukan magana. Tsaki ya ja, kowa ya kasa da shi oho, ya furta hakan cike da takaici. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu, mami ta amsa mun ba tare da ta ɗago daga abin da take yi ba. Isowa wurin na yi na rusuna na gaishe da mami. Lafiya lau daughter, da fatan kin iso lafiya, ta amsa min cikin shafo kaina da ke duƙe. Lafiya lau, masha Allah. Na isa zuwa jikin windo ina kallon masu shige da fice masana'antar. Daughter, yanzu ƙarfe 11 za mu zauna da baƙinmu wanda suka zo daga Koriya don ƙulla cinikayya. Gashi zan fita nan da ƙarfe 10 dubiyan marasa lafiya. Ina son ki zauna da su, in na dawo sai na samu labarin komai. Ok, babu matsala. My daughter kenan, yau kuma da Faransanci ake amsa mu? Barin windon ne ɗauke da murmushi na dawo bayanta, na dafa jikin kujerar da take zaune ina kallon abin da take yi. Zo ki zauna a wurinki, dama wani aiki nake son kammalawa. Ganin baki ƙaraso ba yasa na zauna a nan. Tana magana cikin haɗa takardunta. Zama ne na kunna kwamfuta sannan na kalli mami wacce ta koma kujerar da baƙi suke zama.
Awa nawa tattaunawar zai ɗauke mu? Na tambaye ta, fuskata tana kan system ɗin. Ƙila awa 2, amma ƙila ba zai kai hakan ba. Dan Abdulahad ya sanar min sun riga da sun gama magana. Sun dai zo su gani da ido ne. Ok, ko kina da uzuri ne zuwa lokacin in fasa fitar? Idanu na limshe na amsa da "No, mami." Ina jin sautar fitar murmushinta, sannan ta ce, "Good." Tashi ta ta shiga ofis ɗinta, ni kuma na ci gaba da aiki ina mamakin dalilin da ya sa bata nemi jin amsa ta ba kamar yadda nake hasashe. Ƙarfe 10 daidai ta fito tana zuba ƙamshi mai daɗin shaƙa. Jikinta na ɗaya cikin lafaya mai tsada don sai walwali take yi sakamakon tana ɗauke da stone mai adon gold. Idanu na zuba mata, ta ƙaraso ɗauke da murmushi ta dafa tebul ɗin gabana. Ta ce, "Daughter, na shirya, daga can zan wuce gida. In kun gama ki turo min bayanan, insha Allahu cikin dare zan duba." To sai kin dawo. Yauwa, ki daure ki sanya wani abu a cikin ki, don da ganin idanuwanki nan na san suna buƙatar abinci. Murmushi ne tare da kauda fuska gefe ina taune lips ɗina, domin gaskiya ta faɗa, yunwa nake ji amma bana son cin komai. Ba kyau ka yi wa kanka horo da yunwa, Batul, amma ke na ga hakan ya zame miki ado. Please ki ci wani abun ko da ba kya ra'ayi saboda gujewa kamuwa da ciwon ulcer. Ciwo ne mai wuyar magani. Insha Allahu zan ci yanzu, momi. Jinjina kai ta juya, dab da za ta fice ta juyo. Ki shirya bani amsar roƙon da na miki zuwa gobe, dan ban manta ba. Ba tare da ta jira me zan ce ba ta fice cikin nutsuwa. Dafe goshina ne tamkar zan tsala ihu. Wai me yasa mutane ba za su gane cewa namiji da lamarinsa san ba sa gaban Batul ba? Na furta hakan cikin raina yayin da a fili kuma na ce, "O ya Allah, ka kawo min mafita." Amma hakika ruhin Batul baya tare da son kowa cikin jinsin maza, kuma bana jin zan yi tarayya da su ɗin. Relief na yi ina sauke numfashi ba tare da na cire hannuna a kan goshina ba. Abincin da ban ci ba kenan, domin ji na yi ko da na ci to zan iya dawo da shi. Ƙarfe 5 na tashi, ina fitowa daidai Salim na hayowa, ba tare da na kula shi ba ne nufin wucewa. Ya turo kafarsa ne saurin komawa baya ina jifan shi da mugun kallo. Mami na ciki? Ya tambaye ni cikin gatsali. Ka kira wayar ta mana ka ji, na amsa masa cikin tsare gida. Ke ba na son samun wuri fa. Ta ya ina yi miki magana za ki riƙa min gadara kamar kamfanin ubanki? Raina ne ya mugun ɓaci, amma sai na danne na raba gefen shi na wuce. Hakan da na yi tunzura shi domin burin shi mu yi musayar yawu. Da sauri ya biyo bayana, duk da zan isa wurin motata na tsinkayi muryarsa cikin izza da ɗagawa yana cewa, daga an zo cin arziki sai a nemi fin masu abu iko da isa saboda tsabar zalama. Da sauri na fada mota na fice a guje, zuciyata na ta farfasa. Ba tsoronsa nake ji ba, darajar mami yake ci, amma an zo wurin tunda har ya soma zagarin mahaifi, tabbas zan ɗauki mataki akan hakan. Mutunci madara ne, masu iya magana suna cewa in ya zube ƙasa baya kwasuwa. To mutuncinka ya riga ya gama zubewa a gare ni, Salim, duk da kusancinka da mutuniyar da nake ɗauka tamkar momina. Na furta cikin goge idanuwana da tishu. Zubar hawayen Batul daidai ne da kasa barcin Salim. Na kuma furta hakan raina a ɓace. Traffic ne ya tsaida na waiga gefen dama na, Fauza ce tsaye a gefen titi tana ɗago min hannu. Harara na zabga mata daidai an saki hanya na wuce ne fakin na ɗan jira ƙarasowarta. Wash Allah, yau ana rana gashi babu alamun hadiri. Fauza ta furta yayin da ta zauna gefe na. Hajiya Kanya, daga ina haka kamar an haƙo ki daga rami? Ban san ya shege fa, Batul. Manta kika yi magarya ce ko ɗorawa, kuma a kabari aka haƙo ni ba rami ba. Ai duk da kin ce a kira ki duk da ai duk kin dace a kira ki da abin da kika faɗa, kin ji baby? Iskancin ki da yawa suke wallahi dear. Shi yasa har yau mama bata yarda ke ce babba ba. To ke dai kika sani. Tsaki Fauza ta za ta mai da kai gefen titi, kunna motar ne muka hau titi, muna dab da isa gida na ce, yau baki je aiki ba ne? I, mama ce ta aike ni cikin gari, daga nan na shiga kasuwa. Abin haushi kuma ban samu abin da na je nema ba. Ina motar ki da kika tsaya akan titi kina wani washe baki? Yayan mamu ne ya mun season ɗinta. Ya yi kyau, Abba baya gari kenan. Ban sani ba, ta amsa a kufule. Dariya ne kaɗan na ce, garin yake kuwa hakan ta faru? Salon iskancinsa ne ya motsa don ya gama mana goya mishi baya. Anya kuwa ƙawata kina da gaskiya?
Wataƙila dai bikin da Lamsiya ta jaki ne kuka je sai kuka kai dare a can ko? Shegiya, kamar kin san haka ne wallahi, ta ɗaka min duka a cinyata. Ato ai na san hali ne, san ba kya jin magana akan tuƙin dare. Dole kuwa a amshe motar, kin ga ai kya riƙa yawo a kafa ko? Ai wallahi Abba zai mana iyaka da shi, har ma da maman. An bani, Fauza, kina da hankali kuwa? Maman ce zaki kai ƙara? I, tunda tana kallo ake ce min mutunci ba ta magana sai ma zugawa da take yi. Ba ki da hankali kam, na yarda da zancen mama da take cewa wata rana ba kya rasa a burkicewar ƙwaƙwalwa. Ajiye na nan, malama ta furta a cikin tsawa. Sabida me? Ko wani gurin zaki je? A'a, zan dai sauka daga motar mai cikakken hankali ne na koma ta mahaukata dangina. Oh, haka ne fa, na furta cikin ko in kula. Takaicin hakan ya kuma kama ta. Bisa mamakin ta sai kawai gani ta yi na yi fakin a gefen hanya tare da kife kai a saman sitiyari, na ce, "Fita. Dalla ni mu je, bana son sabon iskanci." Ba tare da na tanka ta ba na sake kunna motar, har muka isa gida ba wanda ya sake magana. Ina yin fakin ta fice riƙe da jakarta tare da wasu takardun. Ni ma fita ne ba tare da na kalle ta ba, na ce, "Ki gaida min da mama kafin in shigo an jima, dan Ahmad ya sanar min ba ta jin daɗi." Da rara Fauza ta raka bayan Batul cikin jan siririn tsaki ta fito zuwa wajen gate ta shige nasu ɓangaren wanda yake a jere da na juna. Saman kujera na zube, sanda na shigo falon ban ji alamunta ba sai magana ta yi tana, "Batul, har kin dawo?" Kallonta ne baki buɗe domin da nake ofis mun yi waya amma san bata sanar min tana gida ba. Kulla bakin kada kuda ya faɗa, ta faɗa cike da tsokana. Girgiza kai ne cike da murmushi, ban ce da ita ƙala ba, na miƙe na haye sama cikin sassarfa. Kai, lamarin Batul da alamar tambaya a cikinsa. A ce magana kawai tana yi wa mutum wuya, in ba ita ta so ba ba mai jin muryarta. Jan tsaki ta yi, haushin da take ji nawa ya ƙaru. Bayana ta bi tana ci gaba da mita. Alamun saukar ruwa da ta ji a banɗaki ta gane wanka nake yi, zama ta cikin dabara saboda cikin jikinta ya tsufa, ƙarfin hali kawai take yi. Ko da na fito ban kalli inda take zaune ba, ita ma bata ɗaga kai ta kalle ni ba, domin ita ma ta iya muskilancin in ta so. Goge jikina ne tare da shafa turare, simple makeup na yau fuskata kamar kullum, na shafa humra kaɗan na ƙara da body spray. Riga da wando marasa kauri na sanya, ina shirin ficewa daga ɗakin na tsinkayi maganar ta cikin faɗa. "Wallahi zan ci mutuncin ki Batul, iskancin da kike yi wa masu son ki da gaskiya shine zaki gwada mun? To wallahi kin ji na rantse zan iya naɗa miki duka, dan ba wuce duka kika yi ba." Dawowa ne na zauna gefen ta tamkar zan yi kuka, na ce, "Ya haƙuri mom." Harara ta cillo min ta ja dogon tsaki. "Kin ganki ko ke mai bakin iya ladabi?" Dariya ce ta kubce min jin furucin da ta zabgo min, harara ta yi wanda ya sa na gimtse dariya ina kallon ta. "Watan kin maida ni sa'ar ki ko Batul?" "A'a anti." Gyara zama ta kamo hannuna ta ƙasa da murya. "Ƙanwata, me yasa kika kori Sudes?" "Haka ya ce miki na kore shi?" Yau na banu. Ina tambayar ki kina tambaya ta, bana son rainin hankali fa. Shiru na ina wasa da zoben gwal ɗin da ke sanye a yatsan hannuna. Allah ya kawo miki sauƙin wannan mugun halin naki. Ina yi miki magana amma kin yi mini shiru. Kai Momi Sara, to me kike so in ce miki? Na furta fuska ɗore domin abin da na tsana a yi min maganar saurayi. Gani kuma da farin jinin su amma san ba sa gabana. Gidanku za ki ce min mara kunya kawai. Dan kin ga kina da farin jinin samari sai ki yi amfani da damar ki kina wulaƙanta su. To wallahi yau zuwan naki ne akan fidda miji. Akan ki fidda miji ko daɗi yayi sadaka da ke tunda haka kike so. Da sauri na miƙe ina ji tana kira na, na fice da gudu. Momi, momin dad lafiya kuwa ke da waye haka? Momi, Anti Kubura ce, wai daɗi zai yi sadaka da ni tunda na ki fito da mijin aure. Ita waye sadakar da ita da za ta yi miki wannan mugun fatar? Wallahi momi ku daina ɗaure mata gindi, tana ganin kamar ita har yanzu yarinya ce, alhalin ta kai munzalin haihuwa ma. Kubura, ba haka ba ne, amma dai ina so ki sani aure, mutuwa, haihuwa da dukkan abubuwa na rayuwa suna tafiya ne bisa turbar lokaci tare da nufin Allah. Wallahi na fi ki son Batul ta yi aure domin shekarunta kullum ƙara ja suke yi. Amma duk son mu da lamarin sai Allah ya kawo lokaci. Na haka ke ma ki daina matsawa da maganar please. Addu'a shine mafita. To shikenan momi, Allah ya kawo lokacin. Amin, haka ya kamata ki riƙa cewa ba wai yawan faɗa ba. Zan kiyaye momi. To masha Allah. Ke kuma wuce mu je in baki abinci dan ga idanuwanki nan sun zurma alamun baki ci komai ba. Tana gama faɗar hakan ta nufi dining.
Bayan Momi na biyu ina waigen Anti Kubura wacce ta kama haɓa ta yi sukuti. Yatsu biyu na buɗe mata ta watso min da kuwa, na saki dariya mara sauti. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.